Barka da zuwa Ash Multimedia. Danna subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da ku sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. Mun gode. Masu sauraro, Assalamu alaikum. Barkanku da warhaka, sannan ku da sake kasancewa da mu a cikin cigaban labarinmu mai suna Matar Makaho, kashi na 36. Bismillahirrahmanirrahim. Kamar yadda aka saka rana, yau ne za a diro Najeriya. Mai martaba ne da mama sai Muhammad da Zur'ibilu da kuma Adda Mai Sara. Da yake sun wadda suna jarrabawa, an bar su da Lawiza a gida. Karfe 2 na rana jirgin sa ya daga zuwa ƙasar mu ta gado. Sun sauka lafiya suka fita a jirgi. Da yake sarki ya san da zuwan su, yasa aka musu tarba ta musamman. Direct gidan sarki suka nufa. Duk da Muhammad ya so su fara zarcewa sintali, sai dai babu dama. Bayan sun yi wanka sun ci abinci, kasa haƙuri ya ce zai je sintali. Ramadan ya raka su a mota tare da direba. Tunda suka shigo cikin sintali yake bin ko ina da kallo, yana tuna abubuwa da suka shuɗe watannin baya. Har kofan gidan Adara aka yi fakin ɗin motar. Jikinsa har rawa yake yana Allah Allah ya fito. Saura kaɗan ya buge kafansa tsaban saurin da yake ya fito a cikin motar. Gashi dama yamma ne, ana shirye-shiryen kiran sallar magariba. Abin mamaki yana fitowa babu wanda ya shi ne. Har ya ratsa cikin mutane, binsa kawai ake da kallo. Ganin babban mota wanda ya sauko a cikinsa. Shiga gidan Adara yayi kamar yadda ya tsammani, hakan ce ta faru. Wato jama'ar gidan suna tsakar gida. Duk juyawa suka yi suna kallon sa har ya karaso tsakiyar gidan. Gaida su yayi, baki ɗayansu suka amsa masa haɗe da shiga wani irin shock. In dai ba gizo idonsu yake musu ba, wannan Al'amin ne. Duk gatan da ya samu ba zai hana su gane shi ba. Da sauri Iro ya miƙe. Bora uba, wa nake gani kamar Muhammad? Ina ka shiga ne? Bai samu daman ba su amsa ba. Kofar su kawai ya nufa cikin sauri ya buɗe ƙofar sashen su. Da mamaki yake bin ƙofar da kallo, ganin duk datti, alamun dai an daɗe ba a share ba. Da sauri ya ƙaraso ƙofar yana bin ko ina da kallo. Da sauri ya shiga kicin ɗinsu. Da mamakinsa komai yana zaune amma komai ya yi ƙura. Da sauri ya fito a ƙofar. Daidai lokacin Ramadan ya shigo cikin gidan. Da sauri Muhammad yake tambayan 'yan gidan, wanda har yanzu suna tsaye sun maida shi madubi. Tambayansa yake yi, ya ƙofar Sumayya a kulle. Inna Asabe ce take sanar da shi cewa ai ba a ga Sumayya ba. Kama kai kawai yayi yana salati. Da sauri ya fita a gidan. Da kafa yake takawa har zuwa gidan Goggo, yayin da su Iro suka mara masa baya. Duk inda suka wuce sai su dinga cewa mutane ga makaho ya dawo, ga makaho ya dawo. Hakanan suka dinga bin sa a baya. Bai tsaya neman izini ba ya shiga gidan Goggo. Goggo da ke zaune a gindin bishiya gabaki ɗaya ta rame ta zama abin tausayi. Zaune take ta yi tagumi. Jin sallaman Muhammad ya saka ta miƙewa da sauri. Wa nake gani a nan kamar Muhammad? Allahu akbar, Allahu akbar, Allah mun gode maka. Sai kuma ta fashe da kuka tana rungume Al'amin. Sai da Goggo ta yi kukanta mai isanta kafin suka gaisa na yaushe rabo. Har ya ƙara wa Al'amin bayani akan batan su Sumayya. Wanda washe gari aka sanar da su akan cewa guduwa suka yi ba wai sace su aka yi ba. Sosai Muhammad ya ciwo akan abin da dangin Sumayya suka yi bayan rabuwansu. Ta ya za su je su raba shi da matan shi akan wani dalili? A nan ne yake sanar da Goggo abubuwan da suka faru. Sannan ya ce mata yana son zuwa gidan su Sumayya don ya gana da iyayenta. Ko Allah ya sa sun san inda Sumayya za su iya zuwa. Ba ƙaramin mamaki Goggo ta sha ba. Jin wai Yusuf sarki ne yanzu. Allah sarki duniya. Miƙewa Goggo ta yi ta ɗau hijabinta suka fita a gidan da Al'amin. Ai suna fita kofan gida me za su gani? Mutane ne makila kofan gidan sun zo kallon Al'amin. Duk lokaci ɗaya labari ya same su makaho ya dawo ya yi kuɗi. Goggo ma a take ta ƙara musu da cewa ai yanzu Al'amin ɗan sarki ne, babansa yana mulki a wani gari ne a can ƙasar Nijar. Muhammad ɗin ma kuɗi ya ciro a cikin aljihunsa ya rarraba musu naira 2,000. Yana gama raba musu kowa ya watse yana saka masa albarka. Har ya juya zai shiga mota, din direba ya jawo Ramadan a cikinsa har ƙofar gidan Goggo. Yana shiga tun daga nesa ya fara jin ana kwala masa kira. Oga! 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 Shagar ne ya iso da gudu wajen. Da ido Muhammad yake bin sa, ko ba a faɗa masa ba ya san Shagar ne don da muryarsa ya gane sa. Oga san da dawowa, ka dawo lafiya? Yanzu Abdulrauf yake ce min wai ka dawo. Murmushi Muhammad yayi. Lafiya alhamdulillah Shagari. Da sauri Shagari ya ce, mun yi kewarka oga, shagonmu ya bunƙasa, ni ma yanzu ina makaranta, bari na kira Ambar sai na sanar da shi, dama ina da namban sa. A'a, ba sai ka kira sa ba, ba namban nasa zan kira sa. Kallon Ramadan da Gogo da ke cikin mota Shagari yayi, sai kuma a hankali ya ce, Oga, tafiya za ka yi ne? A'a Shagari, ina Taraba har sai an ga Sumayya. Namban Ammar ya basa suka yi sallama suka tafi. Da yake shugaba Family House sanannen gida ne kuma direban ɗan gari ne, yasa da kwatance suka gane gidan.
Goggo, Ramadan da Muhammad suka shiga cikin gidan. Ganin zubin su yasa mai gadi ba su hanya suka shiga cikin compound ɗin. Nan ya shiga cikin gidan don ya musu sallama da mai gidan. Ba a jima ba sai ga Uncle Abubakar ya fito suka gaisa. Sannan suka gabatar da kansu kuma suna son su yi magana da mahaifin Sumayya. Da rawan jiki Abubakar ya musu iso zuwa cikin gidan. Da gaggawa ya haɗo musu kan mutanen gidan a cikin falo. Kowa da kowa yana zazzaune a cikin falon. Dama can ba farin sani suka yi Muhammad sosai ba. A ɗaurin auren ma suka fara ganin sa. Hakan yasa ba su wani gane sa ba. Gashi kuma ba a makaho ya zo ba yau. Bayan sun sassauna, wannan zaman ma babu momi a cikinsa. A nitsa Goggo ta musu bayani, ga mijin Sumayya ga kuma baffansa wato Ramadan. Da mamaki suke tambayanta, ba an ce mijin Sumayya makaho ba ne ba kuma ya ɓata? Ramadan ne ya musu bayanin komai. A take jikinsu duk yayi mugun sanyi. Sannan suka sanar da shi rashin ganin Sumayya. An yi binciken, an yi binciken, amma har yanzu shiru. Duk inda ake tsammanin za ta je ba a ganta ba. Abi har wani ya samu ya tura anguwan su Hafsa a Maiduguri domin a duba masa ko Sumayya ta gane gidan kakanninta ne ta je da kanta. Amma an samu tabbacin ba nan Sumayya ta je ba. Hasali ma Hafsa ta yi aure ba ta Maiduguri a yanzu. Hankalin Muhammad ba ƙaramin tashi yayi ba fiye da hankalin 'yan gidan. Duk da Abi ya shiga damuwa don ya yi tsananin ramewa. Suna tsaka da yin zancen suka ji an turo kofan falon ko sallama babu. Gabaki ɗayansu suka juya suna duba falon. Safina ce ta shigo da alamun dai daga anguwa take. Dukkansu suka bi ta da kallo. Ita ma ɗago ido ta yi ta kalli jama'an da suke cikin falon. Da ƙarfi ta ƙwala ƙara ta zube a ƙasa sumemmiya. Da sauri Dada ta yi kanta, saɓanin Abi da sauran mutanen gidan da ko a jikinsu. Alamun dai ba ƙaramin tsana suka mata ba. Muhammad ma miƙe waye shi da Ramadan suka nufo kan Momi. Da taimakon su aka yi ta asibiti, don an yi ta watsa mata ruwa amma bata farfaɗo ba. Gashi 'yan gidan kuma ko a jikinsu. Su ne suka ɗauke ta har zuwa asibitin suka biya kuɗin komai, suka tafi suka bata da Dada. Gida suka koma bayan sallan Isha suke sanar da su Yusuf abubuwan da suke faruwa da kuma labarin batan Sumayya. Sosai suka nuna alhininsu da damuwa sosai. Sosai Muhammad ya ba su tausayi. Yaron tun yana ƙarami san wahalar duniya. Gashi har ya tashi ma yana ta gwagwarmaya. Washe gari da sassafe sai ga Ammar a gidan sarauta. Da ya samu aka bar ya shiga, tura wani dogari yayi akan ana sallama da Muhammad bakin Nijar. Ba a jima ba sai ga Muhammad ya fito. Tun daga nesa yake kallon Muhammad kamar ba shi ba. Gabaki ɗaya rayuwa ta sauya. Sanye yake da jallabiya 'yar Saudiya. Sai hulan da yake kansa ta baka ji hadisi. Sosai yayi kyau, fiskansa tana tamke, alamun dai baya cikin walwalansa. Yana karasowa da sallama a bakinsa. Amsa masa Ammar yayi. Ai yana jin muryan Ammar da sauri ya rungume sa. Cikin farin ciki suka hau hira. Cikin gidan Muhammad ya shigar da Ammar suka gaisa da 'yan uwansa da mahaifinsa. Sai a lokacin yake sanar da shi, Aisha garin ne ya kira sa yake sanar da shi Muhammad ya dawo yana gidan sarki, kuma ya ba sa namban sa amma shiru Al'amin bai kira sa ba. Shi yasa ya bugo sammako domin shi ya zo ya gansa da kansa. Abinci aka kawo wa Ammar, suna zaune a ɗakin da aka sauke Muhammad suna hira da kuma labarun abubuwan da suka faru har da Ramadan. Kawai sai jin muryan jama'a suka yi a sashin sarki. Da yake windon ɗakin da Muhammad ɗin yake saitin sa ne. Miƙewa suka yi gaba ɗayansu suka zagaya zuwa falon sarki. Familin shugaba ne, nan suka shiga suka gaida su Abi. Aka ɗaura da zancen ɓatan Sumayya da kuma kowa yana kawo shawarwarinsa. Ƙarshe dai aka ce a dage da addu'a da kuma sadaka. Sannan za a zuba jami'an tsaro domin su yi bincike. Kafin kowa ya watse. Daman 'yan gidan su Sumayya gaida Yusuf suka zo da mahaifiyarsa tare da ba su haƙuri akan abin da ya faru, kuma ba laifinsu ba ne ba, suna musu babu komai. Komai ya wuce, Allah ya kiyaye gaba. Satin 'yan Nijar biyu a Taraba amma ba a ga Sumayya ba. Gashi kaf gidansu an duba hotunanta duk an duba amma ba a gani ba. Hatta ɗakin Muhammad an koma an yi bincike tsaf ba a ga hotonta ba. Dan Sumayya ta tafi da hotunan nasu. Gashi na wayar Maimuna ma kanwar Ammar. Wayarta ta lalace ta sai da wayar. Bari a samu hotunan a cikin wayar tata. Da yake yanzu zamani ya sauya ba kamar da ba. Mutum ya bata a gari ma ba a gane sa sai da rabo bari kuma ƙasa su kutum. Dole ta sa Yusuf komawa da su Ramadan aka bar Mama da kuma Muhammad. Kafin su tafi sai da aka saya musu gida mai shegen kyau a Amazon suka koma cikinsa. Su uku suka koma har da Goggo. Kasancewar mijinta ya rasu bayan tafiyansa Sumayya. Hakan ya sa Muhammad ɗaukanta suka koma gidansu suna zaune tare tare da ita da Mama. Wasa-wasa sai da Muhammad suka share wata 2 a Jalingo. Ana ta bincike amma har yanzu shiru babu labarin su Sumayya har Khadija. Sosai abin ya damu Muhammad, ko abinci baya iya ci sosai. Ba irin tunanin da bai yi ba, don shi gani yake sace ta aka yi. Tun da har makiyansa suka iya sa a sace sa kuma suna son su kashe sa. Ta ɓangaren Safina, tuna ta farfaɗo a gadon asibiti ta makance ba ta ganin komai kwata-kwata. Haka magana ma ba ta iyawa saboda bakinta ya koma gefe. Fiskanta ma ya karkace ya murɗe. Wanda likitocin suka tabbatar hawan jini ne da ya hau mata lokaci ɗaya ya bugar da ita, shine ta faɗi.
Faɗuwan da ta yi shine ya kausar mata da fuskanta. Sai dai makantar tata ne ba su gano silansa ba. Kuma kaf gidan babu wanda ya damu da lamarinta. Sai Dada ita kaɗai ce take jinyanta. Amma hatta Abi jiya ya tsane ta. Haka mutanen gidan ma ba san dalili ba, sun ji gaba ɗaya sun tsane ta. Dada ma daurewa kawai take yi, amma ba ta ƙaunar Safina yanzu. Ammar ne zaune a falon gidansu shi da ƙanninsa. Abinci yake ci, gaba ɗaya hankalinsa yana kan TV, yayin da iyayensa suke hirar ɓatan Sumayya da dawowan Al'amin, wanda Ammar ne ya kawo musu labari. Dan iyayensa ma sun je har gidansu Muhammad sun jajanta masa. Ƙaninsa ne kawai wanda baya cikin wannan falon. Kwala masa kira ya ji ƙanin nasa yana yi daga can cikin ɗaki. Sai gashi ya fito da gudu, hannunsa ɗauke da wayansa. Bai yi magana ba, kawai ya miƙa Ammar waya. Kallon wayan yayi, hotuna ne guda uku aka yi posting ɗinsa a Instagram. Khadija ce sanye da uniform, ita da wani bakin yaro wanda zai yi sa'anta ko ya fita da kaɗan. Shi ma uniform ne na nurses a jikinsa. Suka ɗauki hoton a cikin wani anguwa mai kyau. Sai na biyun tana sanye da uniform ne na Islamiyya, nan ma su biyu ne. Sai na ukun ita da yaron suna sanye da kayan Hausa, wato atamfa da shadda. Jikin Ammar yana rawa yake tambayan Abdul, wane ne wannan yaron? Abokina ne Kalamu Wahid, school ɗinmu ɗaya a Abuja. Na ga yayi posting nasu ne, kuma sai na ga kamar Khadija. Ba kama ba ne Abdul, ita ce. Yanzu ka san inda yaron yake ne takamamme a garin Abuja? Eh, na sani yaya. Dan in ban manta ba kafin na dawo hutu, yayi ciwo na je asibiti duba sa. Nan na samu an sallame sa. So, sai mun kwatance gidansa a wannan lokacin. Wayarsa Ammar ya fitar a cikin aljihunsa. Laluban namban Muhammad yayi, gaba ɗaya ya gigice. Kalamu ya ji sauƙi har ya dawo normal life ɗinsa. Haka suka ci gaba da rayuwarsu cikin farin ciki duk da ba a rasa ƙalubalen rayuwa. Sumayya ciki ya shiga wata 9. Duk rashin tausayin mutum in ya ga Sumayya sai ya tausaya mata. Ciki ne ya yi ƙato matuƙa, ya yi tsayi ga nauyi. Dan yanzu ko tafiya ba ta iyawa sai dai rarrafe. Abin tausayi ba ta iya fita ko ina, daga falo sai toilet. Kadi ce ke yin komai na aikin gidan. Wani sa'in Kalamu ne zai zo ya tattara kayan wankin su har da na Khadija ya kai musu. Wani sa'in har girki yake zuwa yana taya Khadija in ayyuka sun mata yawa. Sumayya kam yanzu sai a hankali, ko riga ba ta iya sakawa sai wasu manyan bes wanda ta siya a gwanjo. Sai da haɗa da zani tana sanyawa su ne kayanta. Sosai Laila take tausaya mata. Yau Laila da mijinta da yaranta sun yi tafiya zuwa Adamawa wajen dangin mijinta. Bayan Isha Kalamu ya zo ya kawo Sumayya balangun nama, amma ta kasa ci saboda ciwon kan da ke damunta. Sun sha hira da Khadija suna cin nama. Bai koma ba sai kusan ƙarfe 9 yau Khadija sallama ya wuce. Don zuwa lokacin Sumayya ta daɗe da yin bacci. Da misalin ƙarfe 1 na dare, Sumayya ta farka, jin wani irin matsatsen fitsari wanda ya kama ta. Miƙewa ta yi zaune a hankali, jin fitsarin ya cika mata mara. Gashi dare ne ba ta son shiga hakkin Khadija. Hakan ya saka ta rarrafawa ta shiga cikin bedroom ɗin. Da rarrafe ta shiga cikin banɗakin. Tsugunnawa ta yi ta fitsarin. Ai tana gamawa ta ji bayanta ya kama ga wani irin ciwo. Bayanta ne ya riƙe sosai, ga wani irin ciwo ta ji maranta yana yi lokaci ɗaya. Gigi cewa ta yi tana salati. Tana take bata jin ciwo irin na yau ba. Ambaton Allah kawai take a cikin ranta. Gaba ɗaya ta haɗa gumi. Gaba ɗayanta ta haɗa gumi. Jin wani abu ya zubo mata babu control ya saka ta tsorata. Ruwa ne yake ta duddula. Salati ta sake haɗe da kwalawa Khadija kira. Khadija da ke bacci kamar a mafarki ta ji muryar Sumayya. Miƙewa ta yi ta nufi banɗakin. Da sauri ta buɗe. Wa za ta gani? Sumayya ce duƙe jikinta sai rawa yake yi. Gabaki ɗaya ta haɗa gumi. A tsorce ke tambayanta, ta haihu ne? Sumayya ba ta samu damar ba ta ansa ba. Nuni kawai ta mata akan ta kira mata mota su tafi asibiti. Ba musu Khadija ta ɗau hijabinta ta saka akan kayan baccinta, ta ruga da gudu ta fita a cikin falon. Sakatan gate ɗin ta zare, ta fita bakin kwalta da gudu. Abinka da dare ko tsuntsu bata samu ba, ko ina shiru ne. Kuka ta saka da gudu ta dawo cikin gidan. Kofar ɗaya daga cikin makwabtan nasu ta kama bugawa, amma ba su buɗe mata ba. Gashi kaf gidan babu mai mota, ko mijin Lela ma ba mota ne da shi ba. Haka ta dawo sashin nasu tana shiga zuwa lokacin jikin Sumayya ya ƙara tsanani sosai, ko zama ta kasa yi har lokacin tana tsugune. Da sauri ta ɗauki wayarta, layin Kalamu ta kira. Ta masa kira kusan sau 4 kafin ya ɗaga cikin muryar bacci yake tambayanta, lafiya? Ai tana sanar da shi da sauri ya miƙe zaune. Ya tashi ya zura jallabiyansa ya fito a ɗakinsa. Har ya tura kofan falon zai fita sai ga Nenne ta fito daga cikin ɗakinta. Tambayansa ta yi ina zai je daren nan. Sanar da ita yayi antin Khadija ce babu lafiya tana lebo. Tambayarsa ta yi mijinta fa. Amsa ya bata shi dai bai taɓa ganin mijinta ba. Ya ma ga alamun bata da miji. Jin hakan ya sa Nenne ɗaukan hijabinta ta sanar da mijinta za su kai Sumayya asibiti. Nan suka fito tare da shi a cikin mota. Kalamu ya fitar da su suka shiga gate ɗin su Sumayya. Fita Nenne suka yi zuwa cikin gidan.
Zuwa lokacin Sumayya ta yi laushi sosai, ko gane wanda yake kanta ba za ta iya ba. Da yake dare ne, ne da Khadija suka rirriƙe ta, yayin da Kalamu ya ɗauki akwatinta, wanda jima da shirya shi yana nan a zaune. Rufe musu ƙofar yayi, suka tafi asibitin da Sumayya take zuwa awo. Suna zuwa aka karɓe su, Ninne ta zauna a waje ita da Khadija. Kalamu ke ta hidima na sayayyan abubuwan da ake buƙata, kwata-kwata bai samu ya zauna ba. Har 4 na asuba, Sumayya haihuwa ya gagara. Gaba ɗaya ƙarfinta ya gama ƙarewa. Sai da aka kira Assalatu kafin haihuwan ya zo ga dangadan. Cikin hukuncin Allah, Sumayya ta haifi yaranta guda biyu, wanda ko sanin me ta haifa ma bata sani ba. Sabon wahalar da sha a lokacin haihuwar. Ta dai san ta haihu sau biyu. Alluran hutu aka mata bayan an kintsa ta, a take bacci ya ɗauke ta. Bugu ɗaya Al'amin ya ɗauka. A take Ammar yake sanar da shi, an gane wajen da su Khadija suke, suna Abuja. Ai Muhammad bai san lokacin da ya wuntsulo daga kan kujerar da yake a falon ba. A take yayi sujada akan tayi suna wa Allah kirari. Goggo da Mama wanda suke zaune a cikin falon suna cin abinci. Da sauri suka miƙe suna tambayar sa, "Lafiya?" Ai da sauri ya rungumi Mama. Cikin farin ciki yake sanar da ita, "An ga Sumayya, an ga Sumayya tana Abuja." Ai sosai suka nuna farin cikin su, Goggo har da kukanta. A take Muhammad ya fitar da waya ya kira Abi yake sanar da shi akan cewa yanzu nan zai wuce gidan su Ammar, za su wuce Abuja. Hana sa Abi yayi, ya ce masa ya bari sai da safe, sai su bi flight. Ya ce masa zai sa a sama musu ticket sai su wuce tare da Abi. Ai Goggo ta ce ita ma za ta. Mama ita ma ta ce da ita za a. Dada da ke zaune a kusa da Abi ta ce ita ma ba za a yi babu ita ba. Duk yanda Abi da Muhammad suka yi akan tsofaffin na su zauna a Taraba, su za su je su da Sumayya, amma ƙememe suka ce kafarsu kafarsu Abi. Haka nan bayan da su Abi suka iya suka musu booking flight tare da kiraye-kirayen waya har ƙasar Nijar aka sanar da su cewa an samu wajen da suke. Su ma suka sanar da su cewa a cikin satin nan suna zuwa gaba ɗayansu. Washe gari tun da sassafe suka bar Taraba. Muhammad ko bacci jiya ya kasa yi. Dada ma haka ta watsar da Safina, ta ce za ta je ta gaji kallonta. Ammar ma ta sa Abdul yayi a gaba tare za su ya nuna musu gidan su Kalamu. Karfe 9 su Muhammad suka jira a Abuja. Da yake Abi yana da abokinsa, ya kira su akan cewa suna nan zuwa. Suna zuwa abokin nasa ne zo ya tarbe su a airport. Direct gidan su Kalamu suka wuce. Amma abun haushin ba su samu kowa ba, wai suna asibiti. Wannan shine abin da mai gadin ya sanar da su. Alfarman ganin baban Kalamu suka nema. Ba musu mai gadin ya shiga ya sanar da shi. Aiko sai gashi nan. Bayan sun gaisa suka ce masa suna son sanin asibitin da suka Kalamu suka je idan babu damuwa. Ganin girman su da kuɗin su gashi kamar ba lafiya ba. Hakan yasa baban Kalamu ya ce musu bara ya bi su asibitin. Shiga motar tasu yayi. Nan ne ya kira ne yake tambayar ta asibitin da suke da kuma room nasu. Da mamaki yake tambayar ta ko lafiya, ya ji muryarta a dishashe, alamun dai ba lafiya ba, ko ta yi kuka ne. Ya tambaye ta, ta ce masa lafiya babu komai. Kashe waya ya sanar da su Abi asibitin da suke. Suna isa asibitin, Muhammad da gudu ya ruga bayan an sanar da su block ɗin da suke. Ko kunyan su Abi bai ji ba, da gudu ya yi block ɗin, mutane suna ta kallon sa. Da sauri-sauri ya shiga ɗakunan one by one yana duba su. A na ukun ne ya shiga ko sallama babu. Ganin mace a kwance akan gado, ga yara sa'annin juna suna zaune riƙe da jarirai a hannunsu. Da sauri su ma suka juyo, jin mutum a ɗakin babu sallama. Ai da sauri, Khadija ta miƙe ta kwala ihu. Yaya! Da sauri Kalamu wanda yake riƙe da ɗayan bebin ya yi saurin cafke na hannun Khadija don saura kaɗan ta yada jaririyan. Da gudu Khadija ta yi wajen Muhammad, ba ta yi wata wata ba ta rungumi ɗan uwan nata tana fashewa da kuka. Yaya, kai ne ko mafarki nake yi? Khadija ni ne, ina antinki? Allahu Akbar! Yaya, kalli nan. Ta ce tana nuna masa kan gadon wanda Sumayya take kwance har yanzu tana bacci. Da sauri ya ware idanunsa yana kallon Sumayya, sai kuma ya juya ya kalli Kalamu, ya sake kallon Khadija. Gida masa kai tai tana murmushi, shi ma murmushin yayi sai kuma ga hawaye. Tare da matsawa kusa da gadon da Sumayya take kwance. Dukawa yayi akan gwiwoyinsa, hannu ya saka a hankali yana shafa fiskan Sumayya wacce take kwance, sanye take da kayan asibiti. Ta yi kyau, ta yi fresh irin na masu jego. Wannan ce Sumayyan tawa ashe? Haka take da kyau ashe? Masha Allah. Ita ce yaya, kaga wa'innan jariran naka ne. Da sauri ya je yana kallon Kalamu, da sauri ya miƙe tsaye saka hannun shi ya amshi babies ɗin yana kallon su. Yara ne mata masu kama da junansu tamkar araba kunu a kofi. Ga su matsananin kama da junansu, komai nashi ne a fiskan yaran. Gashi farare tas, rungume su yayi fashe da kuka. To ragon maza, baka da aiki sai kuka. Mama ce da suka shigo tun ɗazu cikin ɗakin amma ba su san da su ba ta faɗi hakan. Da sauri ya nufi mama yana cewa, "Mama, kalli yaran nan, wai yara na ne, kalle su fa, ga Sumayya mama, Kyakkyawa fa sosai. Sun koyar da kai Abiye yana mamakin sarkin nasa. Yau ko dai ya manta suna wajen ne. Shi ma da sauri ya nufi wajen yarsa wacce take kwance. Zama ya a bakin gadon yana shafa gashin kanta wanda ya hargitse ko ribon babu. Mama ce ta karɓi ɗayan bebin, Dada ma ta karɓi ɗaya. Guggu kam baki kawai ta sake ta bin kowa da ido. Kalamu kallon babansa ya wanda yake gefe ya gaida shi. Amsawa yana tambayansa ya mai jiki. Matsawa kusa da Abi Muhammad yayi, ganin Sumayya ta fara motsi. A hankali ta buɗe idanunta, dalilin kukan da yaranta suka saka dukkan su biyun. Tana buɗe idonta ba ta sauke su a ko'ina ba sai akan Muhammad wanda yake tsaye a kanta. Kamar a mafarki haka ta kalli abin. Saurin miƙewa ta yi zaune har tana ƙoƙarin zamowa ƙasa. Da sauri ya taro ta. Bi a hankali Sumayya, jikinki babu ƙarfi. Ai jin abin da ya ce da sauri ta riƙo hannunsa gam tana ƙwala ma Khadija kira. Amsawa Khadija ta yi da sauri ta ƙaraso wajenta. Khadija, yayanki ne yake min gizo na kama sa. Anti ba gizo ba ne, yaya ne. A to, yaya ne fa da kansa yau kan ya dawo. Abi, sai dai ku yi haƙuri da abin da za ku gani a asibitin nan. Ko ya kuka ce masu sauraro, an jima ba a haɗu ba. To masu sauraro, duka-duka a nan zan dakata, sai ku zuba mana ruwan sharhi na dawowan Al'amin. Me kuke tunani? Shin kuma kun yi murna da wannan haɗuwar tasu? Domin jin yadda za ta kaya tsakanin su, sai mu tara a kashi na gaba da yardan Allah za mu ɗaura daga inda muka tsaya. Ku huta lafiya. Kada ku manta ku danna subscribe na channel ɗinmu mai suna Ash Multimedia domin ci gaba da samun ƙayyadattun shirye-shiryenmu haɗe da telefon Hausa na ƙwararrun marubuta. Mun gode.